Alhamdulillahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko, a ƴan uwa masu saurare, wataƙila na san za ku ga na turo hula gaba, amma ku yi haƙuri. Yau dole za mu ɗan ara hannu, aran hannu za a yi. Akwai a gurguje, akwai wata yarinya, wata mara kunya da ana kiranta Lubna Sale Michika. Ku riƙe sunan Lubna Sale Michika. Wannan yarinyar da take fitowa tana against na mata da suke zaune a gidan aure, take cewa an mai da su bayi. Ma'ana, duk wata aya da duk wasu hadisai da suka yi magana akan maganar zaman aure da sa hijabi da sauransu, duka ta tsine, duka gaba ɗaya ta ce ƙarya ne. Duk wanda yake saurara ta, yake binta, zai tabbatar da haka. To, a gurguje, da farko ina so in gaya mata abinda take ƙoƙarin tabbatarwa shine what man can do, man can do even better. Wannan abin shi kike ƙoƙarin tabbatarwa ko? To, duk ba ke ba, duk wanda ya yarda da wannan abin cewa duk abin da namiji yayi mace za ta iya yi har ma tafi haka, to duk wanda ya yarda da wannan arne ne, tantagarya, tsinanne. Shi yasa ke ma kin shiga layin tsinannu. Da farko, in ka ɗauke iyaka wannan maganar ta what man can do, man can do ma, in mutum ya daidaita ya bar musulunci. To, ita wannan, bayan wannan ayoyin, ayar da ta yi maganar hijabi gaba ɗaya ta ce hijabi, mata da suke lullube kansu, suke lullube jikinsu, aikin banza ne. Ta zagi aya, domin Allah ne ya ce mata su lullube, kar su fita irin ta jahiliya, fita gashinsu a waje. Amma a bidiyon ta da na saurara, ba wanda ya ban labari, ta ce ana yin haka ne don abotar da matan, don a mai da su gidadawa. Shi yasa ake cewa su sa hijabi, su lullube gashin su, saboda wai in ba su yi haka ba, ba za su yi kasuwa ba. Tsinanniyar Allah. To, da farko dai ita wannan arniya ce, wannan Lubuna din, dan ta bar musulunci tuntuni. Malamai sun mata wa'azi, sun mata nasiha, amma duka ta tattara ta zage su. To, mu dama muna neman irin koyin da in malamai suka yi musu wa'azi za su zagi malaman, mu sai mu zo mu haɗu da mutum. Idan kina takama kin yi yawa a ƙasashen duniya, ke karamar shegiya ce. Mu ƙasashen da muka taka, wallahi kafarki bata takawa. Mu mun je ƙasashen da ake yawo tsirara. Dan ke baki je ƙasashen da ake yawo tsirara ba, karamar shegiya ce ke. Kuma ina son tabbatar miki, ke ko musulma ce ke, kin yi ridda wallahi. Sai in ma kina son ki dawo musulunci, sai dai ki dawo. Kuma ina son tabbatar wa mutane, ƙarya take da take sa muku hijabi, ba musulma bace ba. Ƙasashen da ta tafi aka je aka kai ta karatu, tun daga can ta bar musulunci, yar iska. Shi yasa kuka ga ta ɗauko wannan aƙida ɗin ta taho da ita. Mu za ki ga iskanci? Mu za ki ga what man can do, man ai mu mun riga mun biya wannan Allah, har mun riga mun abun nan. Mu za ki gwada bariki? Mu za ki gwada bariki, ke yar iska ƙarya? Sannan abu na gaba, a bidiyon ki kin ce babarki baki taso a gidanku kin ga babarki ana takura ta a gidan aure ba, babarki ta yi rayuwa ne irin taki. To, da Allah, abinda nake so da ke, ai zamanin da babarki take budurwa irin ki, ai akwai bidiyo coverage. Dan Allah ki ɗauke hoton bidiyon babarki da ta yi rayuwa irin taki, da kike wannan waƙe-waƙen, da kike wannan yawon tsirara. Da Allah muna son ki saka mana hoton babarki, ita ma ga ta tsirara yadda kike, kanta ba dan kwali, sai mu gane wannan abin da kike ba ƙarfin uwarki da ubanki kika fi ba. Shi Salan baki fi ƙarfin shi ba, inda gaske ne ubanki ne, sai mu gane baki fi ƙarfin shi ba. Wannan abin da kike yi a gidan Sala din ne kika koya. In mun ga haka, to sai mu tabbatar cewa daga gidan Salan ne wannan matsalar ta faru. Amma in ba mu ga kin saka mana bidiyo na uwarki ba tana irin abin da kike, to ya tabbata cewa uwar taki ma ta ce ki je kya gani, kuma zaki mu kin haɗu da mu, wallahi tallahi. Ai mu mutum ya ce shi dan kwalta ne, in an ma wa'azi baya ji, to mu muna nan, shi irinsa muke nema. Ai wanda za a masa wa'azi baya ji, yana jin shi dan iska ne, zai iya faɗan da abin da kika san zaki iya faɗa da bakin ki. Mu mun shirya za mu iya faɗan abin da yafi wannan. Wallahi za mu iya faɗa miki abin da yafi wannan. Kuma mu a matsayin mu na musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana duk macen da take shiga irin take karuwa ce. Dan ke yanzu ai karuwa ce, karuwa ce za ta nuna mata inda za su yi zaman aure. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisin ingantacce ta ya ce ko mace ce ta saka turare a gidanta ta zo ta wuce tana nuna maza adanta a gari, Annabi ya ce wannan karuwa ce. To ke ga gashin ki a waje, gashi kina faɗa da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama ta aure. To duk mai faɗa da sunna ai sai dai in karuwa. Kuma wallahi duk mijin da ya aure ki ya tabbata matsiyaci, dan ba wanda zai aure ki in ba arne ba, sai dai tsinanne. Kuma a cikin musulman ma in musulmi ne.
Dan ke ko da Kirista ce ke, wallahi musulunci bai da aure Kirista irin ki ba, domin ke kin kai makura yan iska. Kuma duk wacce ta biki ta tabbatar cewa in musulma ce, wallahi ta zama arniya, domin da'awar arnantaka kike yi. Domin ba wai maganar Kirista, a ke arniya ce, domin ba ki cikin Kiristoci kuma ba musulma ba ce ke, yar iskan gari. Mun ba ki gwada mana bariki, wallahi muna nan da ke. Sannan idan baki iya kawo mana hoton uwarki ba, tana rayuwa irin takin nan, kanta ba dan kwali, gashinta a watse, ga ta an hasko ta a casino tana kwaikwayon waƙa. To wace tsaya, mu zaki gwada wa turanci? Mu zaki gwada turanci? Mu muka zauna da turawa irin ki ma shege yatsi nan. Wallahi mudubin ɗakin ki ma zagi yake yi. Saboda abin da na fahimta, kamar mudubin ki yana nuna miki kamar kina da kyau. Idan ba ke fa ko ba ki da bambanci da kabewa da aka tsaga mata hanci da ido da baki. Dan wallahi kamar kuɗai da kabewa, irin kabewan nan yan Zaria matsiyaciya. Ke a tsammanin ki kyau ne da ke, wallahi ba ki da kyau ko na sisi. Dan duk wanda yake neman mace mai kyau aka aura mai ki, an cuce shi, wallahi an caka mar yar iskar gari. Wannan kenan. Sannan da kike cewa maza da suke dagewa wai dole ba sa son mata su bar ƙarƙashin su, to mu da Allah subhanahu wata'ala ya sanya mata ƙarƙashin mu, wallahi in banda ibada ce da ba za mu yi ba. Dan abun ya zama ibada ne. Da ce aka ce in mutum ya ga dama mace ta zama ƙarƙashin sa, in bai ga dama ba ya sake ta ta tafi inda gantalinta. Yo ai wacce take tafiya gantalin ai ta fi saukin ɗaukan nauyi. Ke tun da dakikiya ce baki sani ba, banza, dabba, jaka, kidahuma, matsiyaciya. Ai macen da ba a tare ta a gida ake sakinta, ai ita take ka ce fa ne rabi, mijinta ya ka rabi, ita take biyan rabin kuɗin makarantar yara, kai ma ka ka rabi. In gidan haya kuke, ta ka rabin kuɗin haya, kai ma ka kawo. Amma wanda aka tare ta, dole ka biya mata kuɗin haya, dole ka ɗinka mata kaya, dole ka bata abinci, dole in bata da lafiya, duka akan ka. Kin zata daɗi ne? Kin zata da muka killace su a gida da ba dan ibada ba ne? Kin zata wai abin daɗi ne muke ji? Tunda ke yar iska ce, banza ce ke, mahaukaciya, baki gane me ake nufi ba. Baki san Allah taimakar matan ye ba da ya ce su zauna mu ciyar da su, dole duk wanda bai ciyar da su ba bai kyauta ba, sai an kona shi. Ko ke baki da wannan labarin? To muna so mu tabbatar miki da cewa da Allah ya danka mata a hannunmu, wallahi ya gama taimakon su. Kuma duk wacce take ganin ba za ta iya zama ƙarƙashin zaman aure ba, za ta bi irin ruɗin ki, za ta bi ki, wallahi ƙofa a buɗe take, mu mun shirya. Duk wacce ta shirya fita daga gidan aure ta yi magana, a miƙa mata takarda ta bi irin kutsinannun gari, arna, yan iskan marasa amfani. Domin ke baki da amfani cikin society. Domin ana neman yan iska guda 100, an same ki an samu guda 90, ɗaya kawai za a nemo a jona ku. Wallahi ɗaya kawai za a nemo a jona ku. Kuma wai da kike cewa kin yi magana, wai malamai sun ga za ki tona musu asiri, ke ɗin banza. A arewa an yi yan iska wanda suka fi ki iskanci. To ai shaidan ma ya fi ki iskanci, kuma ba yadda ya iya, ya bai iya hana zaman aure ba shaidan. Ai kin san shaidan ko? Wallahi shaidan ya fi ki iskanci. A Qur'ani Allah ya ce inna kaida shaytana kana da'ifa. Allah ya ce kaidin shaidan ma rauni ne da shi, bare ke tsinanna, ki har wata iska ce. Wallahi muna magana ne kurin saboda kar matan da suke ba su da ilimi, waɗanda suke ba su gane illar abin da kike gaya musu ba su bi ki. Amma banda haka wallahi ke baki isa mu yi magana akan ki ba, domin kin yi kaɗan, dan ko uwarki ta mana kaɗan, ba ke ba. Saboda haka kuma abin da nake so in rufe da ƙarshe, a ƙarshen magana ta shine in gaya miki da kike cewa mata a bar su su fito su yi shagalin su a gari. To ai karuwa ta fi daɗin sha'ani. Wallahi inda ba dan Allah ya ce ai aure ba, karuwa ma ta fi daɗin sha'ani. Ke in baki sani ba, yar iska. Domin karuwa ce zaka je da 10,000 ka a yanzu, in kana da 10,000 aljihunka, wallahi zaka ɗebo mata guda uku duka ka kwana da su a gidanka, da safe kuma duk kaza ne suka kore su, kuma ka zana banza karuwai kada ka. Amma matarka ta aure baka isa kai mata wannan ba, dole ka sauke haƙƙinta, ka ciyar da ita. Wata ran ma wata mijinta ya zo ya nemi kwanciya da ita, ta ce ba za ta yi ba, kuma dole haka zai haƙura. Saboda me? Saboda aure. Amma ƙarya karuwa take a ɗauko ta a bata 5,000 a zo kwanciya da ita, a zo hawa kanta ta ce ba za ta yadda ba, ƙarya uwarta take yi. To kin ga ashe matan aure, aure shi yafi yanci. So karuwan sun san haka, ba yar iskar da ta isa mutum ya ɗauko ta ya ciyar da ita ya bata abinci a matsayinta na karuwa, ya kata ɗakin zawai ta ce masa ba zai kwanta da ita ba. Amma mata aure ana iya bata abinci a ciyar da ita, a yi mata komai, kuma ta ce ba isa kwanta da ita ba, kuma ai haƙuri. Kin ga ƙarshen yanci kenan. To duk wacce take ganin za ta bi wannan karuwar matar, wannan tsinanniyar, wallahi in kika bi wannan kin rasa yanci, kuma kin bar musulunci, kuma da ke da shara ba ku da bambanci, domin kowa in ya zo zai ɗauke ki ya je ya zura azzakarinsa a farjinki, saboda kin koma karuwa. Saboda haka da wannan nake cewa da mu da ke shege ka fasa, dan halak ka fasa, in kin fasa Allah tsine wa uwarki, ki ci gaba, mu ma muna nan.